Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Da Aurena, na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. A baya mun tsaya inda Zainab ta riga ni zuwa, ban ankara ba na ga ta wanke Hafsat da wani lafiyayyen mari. Ta sake bata wani a ɗayan kumatun. Cikin sauri na shige tsakaninsu don ganin Zainab na shirin rufe Hafsat da duka. Na fashe da kuka, "Ƙyale ta Zainab, in dai ni ce na bar Hafsat da Allah. Tabbas ba zan ce na yafe maki ba Hafsat, amma na ce ki je ke da Allah. A tarayya ta da ke, duk wanda ta zalunci wata, ni da ke Allah ya saka mata. Ban taɓa tunanin ko a mafarki zaki yi min abin da kika yi min ba a gaske. Hafsat, kina son Ahmadu da magana kika yi min, ni ɗin banza da zan hana Ahmadu aurenki. Hafsat, na san kin ɓata min rai, amma ki sani na kiran sai ya fi nawa ɓaci a nan gaba, don yanzu ni ko Ahmadu ya sake ni matsayin zawara zan sake wani auren, amma ke fa da wani matsayi zaki auri wanda zaki aura?" Na kamo Zainab na ce, "Mu je don Allah Zainab, ki bar Abban Kadi, kin bar Abban Kadi na ta jiran ki." Muka bar gun, na dubi inda ake ta jibgar Ahmadu, na ga ba kowa sai shi kaɗai kwance yana fidda nishi. Cikin zuciyata na ji kamar na wuce sa, amma ina, ban san sanda tausayinsa ya sa na duka na fara haɗa masa takalmansa, na kama sai ya miƙe ina masa sannu. Na tsaida keke napep muka shiga, na leƙo na ma Zainab bankwana, na ga wayan na san fushi ta yi. A hanya ne ta tunanin da kai ma inna ɗanta ta yi jinyar kayanta koko. Wata zuciya ta ce ki yi komi don Allah, shine zai saka maki kan duk wata cuta da aka yi maki. Na haka na nufi gida da shi, muna tsayawa Uncle na zuwa. Na ce ya kama ya fiddo Ahmadu su shiga gida don Allah. Kallon mamaki ya min, ya duka ya kamo sa suka shige gidan da na yi saurin buɗewa. Cikin ƙanƙanin lokaci na haɗa ruwan zafi, na ce ma Uncle ya gasa masa jikinsa ko zai ji dama-dama. Kamar bai so hakan ba ya ɗauki ruwan da tsumma da na basa ya fara gasa masa jikinsa. Ko kunya bai ji ba ya fara kurma ihu. Haushi ya sa Uncle aje tsumman ya bar ɗakin. Cikin fargaba na je don na ci gaba da gasa masa jikin. Ɗagowa ya ga wa ke ci gaba da gasa masa jikin. Saura kaɗan dariya ta ƙubce min don ganin yadda fuskar Ahmadu ta sauya. Lokaci guda leɓɓansa sun kumbura, hancinsa ya ƙara buɗewa, kumatunsa sun wani daddauje. Kai, lallai Ahmadu ya ji maza yau. Na samu na gama na fita waje, zama na kenan Inas ta zo. Ko amsa gaisuwar da nake mata bata yi ba. Ta afka ɗakin, na ce kun fi kusa. Na jawo wayata na shiga duniyar WhatsApp. Ban san ya aka yi ba sai jin saukar duka na yi ta ko'ina. Don ubanki ba za ki kashe min ɗana ba akan banzan kishinki ba. Ke ni wallahi na yi ƙatuwar nadamar aurenki. Ni dai kuka kawai nake don ina jin dukan ba ƙarya. Sai ta yi min lis sannan ta bar gidan. Tun daga sannan kullum ita ke zuwa jinyarsa har ya warke. Tun da ya warke ya sake ɓullo da wani halin. Kullum sai ya neme ni fiye da biyar a rana. Wai tun da na hana ƙawata ta bashi, ni na dinga haɗawa da nata ina basa. Nan da nan na fara rama da ƙanjamewa. Ga kwana 2 Uncle ba kuɗi, bawan Allah sai ya je ya sauke siminti, sai ya je ya sauke siminti yake samo abin da za mu dafa mu ci. Ni tausayinsa nake yi ma sosai. Shi ba da aure ba, hidima aure ta maƙale masa. Ina zaune ina duba wayana, na ce bari dai yau na buɗe baƙuwar lambar nan na ga ko zan gane waye dan ba foto a kai. Ya salamu, anya ba makancewa na yi ba? Uncle na gano a foton yana murmushi. Kai, to ko dai abokinsa ne ya ɗau namba ta a wayarsa, to wa ya bashi, to wa ma ya bawa shi uncle ɗin namba ta? Ina cikin wannan tashin hankalin ya shigo cikin ruɗani, na nufe sa. "Uncle, waye wannan? Please, ina ya samu namba ta?" Kallon kin gane yau ya bi ni da shi. Zauna Huwaila cikin sauri na dube sa don ban taɓa jin ya ambaci sunana ba sai yau. "Ba wannan maganar za mu yi ba, ina son ki je gida ki ɗauko takardunki. Dan za ki ci gaba da karatu, zaman ki haka bai kamata ba. Dan ina son gaba ki zauna da ƙafafunki."
Magana ta ta biyu, ki shirya gobe mu je asibiti a sa maki roba hana haihuwa Implanon, saboda karatunki da raino ba zai yiwu ba. Sannan nan gidan bai dace a ce ma kin tara yara ba gaskiya. Bai tsaya jin me zan faɗa ba ya juya ya fice ya bar gidan. Jacob na zauna, me ke faruwa da Uncle ne? Yau tun da Ahmadu ya fice ya dawo da kaya niki-niki, ni dai nawa idanu. Daga ɗaki ya kwaɗa min kira, ke! Cikin sauri na je gudun laifi, maza ki kwashe kayan nan ki yi girki mai rai da lafiya. Zan yi babbar baƙuwa yau, ki tabbatar da yayi daɗi, in kin gama ki je gidanku ki yi ni, in kuma gulma ta maido ki ke kika sani. Ya wuce ya bar ni daskare a gun. Cikin sauri na gama aiki, na yi farfesun nama, na soya kifi, na haɗa mashi kunun aya mai daɗi. Na zuba ma uncle nasa, na faɗa wanka cikin sauri. Ina fitowa na iske uncle ya zo, amma ya ƙi cin abincin, sai faman dama fura yake kamar ma ransa a ɓace yake. Na dube su da fara'a na ce, "Uncle, ga abinci, me za ka yi da fura?" Na ce, "Ban san da shi ba don ban kawo ba, kin ga bai kamata na ci ba." Dariya na yi, uncle kenan. To yau Ahmadu ya tuna da mu, ko da yake baƙi zai yi na musamman, don haka ya kawo a yi girkin. Ɗan taɓa baki ya yi, ban ci duk da hakan, shiryo mu je asibiti, daga can mu je gidanku ki ɗauko takardun. Na koma na sako gyale kan doguwar riga ta, kallo ɗaya ya min ya ce, "Je ki sake kaya." Na bi jikina da kallo, yanzu fa na sa su uncle. To ki dai cire su na ce, ya faɗa da ɓacin rai. Ɗakina na koma sake wasu riga da na kuma sako wasu riga da siket sosai suka zauna jikina. Saka yafi wani gyalen na fito, mu je uncle, na ce ina gyara jakata. Wa zai fita da ke a haka malama? Je ki sanyo doguwar riga da hijab mai girma, ina waje. Minsa da kallo na yi kawai kamar yana da damuwa. Uncle, amma idan muka dawo zan je. Cikin sauri na jawo doguwar riga da hijab ɗin sallata na fita, yana kan mashin ya miƙo min wani baƙin abu na mata, niƙab ne, ɗaura mu je. Gaskiya ban sa niƙab ni uncle, ban son sa. To ni ina son sa, don haka duk inda zaki da shi. Sanin inda za mu na saka muka tafi. Asibiti muka fara zuwa, ya cike takardar da aka ba da, ya ce na shekara 3 za su saka min. Ya biya kuɗin na shige, ya bi ni da kallo ya ce, ki kula da kanki. Kaina kawai na ɗaga. Bayan na fito ya dinga jera min, sannan na ji kunya na ce, ba fa zafi. Ya ce, ni kan zuciyata baki ji ba kamar zan kuka. Haka muka ƙarasa gidanmu muna ta fira muna dariya. Sai dai nayi da shi ya shiga ya ƙiya, ya ce in na ji shiru na taho. Ya maida mashin ɗin ya ja ya tafi yana ɗaga min hannu ina ɗaga masa. Juyawar da zan muka haɗa ido da babana ransa ɓace. Sumsum na raɓa su na wuce cikin gidan, yana biye da ni yana kwaɗa ma mama kira. Zuhura, Zuhura, yau na ga abin da yaron nan Ahmadu ke faɗa da idanuwan nan da Allah ya yi min masu gani guda biyu. Mama ta fito tana gani na ta haɗe rai, ai daman ni na yadda. Alhaji, ashe kai baka yadda da maganar yaron kirki kamar Ahmadu ba. Baba ya ce, amma dai kin yi asara Huwailat, baki yi halin mu ba ko kaɗan. Da aurenki kike shaɗana da lalata, anya kina son gamawa da duniya lafiya kuwa? Cikin masifa mama ta kifa min mari, ana magana kin yi wuƙi-wuƙi da idanuwa, ke ga ja'ira ko? Mu ma zagin namu zaki yanda kike zagin Ahmadu? Cikin kuka na ce, wallahi ban gane akan me kuke magana ba. Ku yi haƙuri, amma ni ban sauya halina ba, ina nan a yadda kuka haifa kuka sani. Kafin in idda faɗan abin da zan faɗa na ji saukar wayar wuta ta ko'ina a jikina. Kuka nake ina ba su haƙuri amma ba su ji na. Burinsu kawai su ga na daina numfashi ga dukkan alama. Kwatsam ya Mustapha ya faɗo gidan, tun tafiyarsa karatu sai yau ya dawo. Cikin sauri ya janye ni ya rungume ni yana tambaya abin da na aikata haka da zafi. Mama ta fashe da kuka, ƙyale mu mu kashe ja'ira. Ba ta jin magana, ta raina mu, ta raina tarbiyyar mu. Mama, kin ƙi faɗan laifinta sai kama kama kike, wai me ke faruwa ne don Allah? Baba ya amshe masa tun da aka yi auren yarinyar nan da yaron nan ta sake halaye zuwa zuwa na banza, ka ganta nan sau uku tana zubar masa da ciki, in yayi magana ta iske uwarsa gida ta yi mata rashin mutunci. Kwanakin baya da ya iske ta kawo masa maza har uku gida, daga ya kore su ta sa suka yi masa dukan jinya, bawan Allah da kukansa ya zo ya gwada mana raunukan Ba su idda warkewa ba. Yana kuka yana roƙon min mu sasanta ta so shi ko yaya ne, wannan abun kunya har ina. To daman jiya jiya ya zo ya ce mana ko sanwa ba ta yi sai ta ga dama, nan yake cin abincinsa tun da daɗewa. Ashe dai yaron nan na ganin abu. To wallahi Mustapha yanzu da wani ya aje ta kan babur har a dawo suke ma juna bye bye. Ina amfanin wannan yarinyar to? Ni dai na yafe miki a jerin yarana, bani da baki, ki je gun uwarki. Karaf mama ta ce ni daman na jima da yafe ta, ko tuna sunanta ban sanyi a jerin yarana, ni ma na yafe ma duniya ita. Yaya Mustapha ya zuba min ido, "Sister, me ke faruwa gare ki haka? Ta yaya duk hakan ya faru?" Ya ja ni zuwa ɗakin mama ta tare. Mama ta tare hanyar ɗakin ta, ba dai ɗaki na ba. Wallahi ya ja ni ɗakin sa, ashe ya Abba na ciki. Ya daka mana tsawa, "Maza ku bar nan kan na taso, dukansu ba duka ba ne, banza ƙaramayen karuwai, tunda wanzuwar ki kanwa gare ni. Tur da wanzuwar ki kanwa gare ni, ni ma na yafe ki a jerin dangina." Yanzu kan kuka na ya tsaya, bin yaya Abba kawai nake da kallon mamaki. Muka juyo zuwa ɗaki na, na ƙanƙame ya Mustapha kawai na kasa magana, ji nake tamkar na fasa ihu ko zan ji sauƙi a zuciyata. Ki ɗauko takardunki don gaba ki tsaya da ƙafafunki. Huƙil na miƙe na jawo akwatuna na da duk tarkace na ke ciki na makaranta, na shiga warwarewa ina ɗiban abin da na san zan nema. Kamar mahaukaciya na dinga surutai. Ka yi gaskiya Uncle, tabbas ya zama dole na nemi ilimi, ko don na daina ganin rashin mutuncin rayuwa, ko don na samu masu so. Amma da Allah shi zai saka min, na barka da shi. Na san wata rana sai labari. Ya Mustapha ya girgiza ni, "Sister, gaya min abubuwan da suka faru bayan bana ƙasa." Cikin kuka na fayyace masa komai tun daga rasuwar ya Habib har zuwa yau da Uncle ya sauke ni. Baba na tsaye na janye rigata na gwada masa hannuna inda aka sa min abin. Cikin hawaye ya ce, "Sister, lallai kina cikin gararin rayuwa, amma akwai Allah. Ki yi ta addu'a, amma me zai hana ki dawo nan da zama? Wataƙila su gane gaskiyar lamarin mutanen gidan." Raina ya ban ba za ki yi abin da aka jero ba. To ƙarya muke mata banza. To ƙarya muke mata, maza maza ki tashi ki koma gidan mijinki. Kar ki ƙara dawo mana gida tunda kin zama 'yar kanki. Wasa wasa sai ga mama na janyo ni da tsiya, baba na hankaɗo ni har ƙofar gida. Sun fita hayyacin sai aibata ni suke suna tsine min. Kafin ka ce me ƙofar gidanmu ta cika da mutane, ciki har da baban su Habib, ana ta ba su haƙuri suna ƙara zaƙewa. Ya Mustapha ya ja hannuna, "Mu je gidanki sister, mu yi magana can, dole a ɗau mataki." Ban ce komai ba muka fito muka nufi ban ce komai ba muka nufi gidana. Yana buɗe an saka ya sade muka shige da sallama. Shiru ba amsa ba muka ɗaga labulen falon. Wa iyazu billah. Ahmad ne da Hafsa cikin wani baƙin yanayi sun dage suna ta ihu, ban san mun zo ba. Cikin sauri na yi baya na rintsa idanuwa na. Ya Mustapha, ka gani ko? Mijina ne, ƙawata ce, aminiyata ce. Ya Mustapha, kalle suka gani, so suke na kashe kaina su huta. Ayya Huwaila, sai haƙuri. Ki ma daina wannan magana dan yau sai na ɗau maki fansa sister, ko da zan kare rayuwata a prison. Cikin zafin nama ya Mustapha ya faɗa ɗakin ya shaƙo wuyan Ahmadu gam ya fusgo sa waje. Hafsat ta yi masa ta jawo rigarta za ta saka, ya Mustapha ya daka min tsawa. "Sister, idan 'yar iskar can ta bar gidan nan da sutura, ni ma na yafe ki a dangina." Ya salam. Ya Allah, gani gare ka, ka ban ɗauki kan lamurana. Ganin da gaske tana neman guduwa, ya Mustapha ya jefar da Ahmadu Sharaf. Ya shaƙo ta ya shiga kwaɗa mata marurruka, ya dinga harbinta yadda ka san soja ya kama ɓarawo. Ban iya jurewa ba, da gudu na janye sa. Hafsat, ki ruga kar da ya ƙara maki. Amma ina, ni da ita duk mun makaro. Ya ce, "Ba dai iskanci kike takama da shi ba, to yau zan sauke maki shi kowane kala ne." Ya ci gaba da sambaɗa Hafsa tun tana kuka har ta koma nishi da ainihin kurame. Sai da ya tabbatar da bata moru ba duk 'yan kwanakin nan sannan ya koma akan Amadu. "Sister, kina da reza kuwa?" Cikin mamaki na ce, "Akwai, me za ka yi da ita ya Mustapha?" Ban san tambaya, ki ban kawai. Cikin sauri na ɗauko masa sabuwar reza dal da ita, ina jiran na ga me zai da ita. Wayyo ya Mustapha, kada ka soma, mutuwa zai yi idan ka yayyanka masa abar. Dama zai mutu da mun rage mugun iri ai. Ya dage iya ƙarfin Ya tsaga ma Ahmadu kaciyarsa da reza. Wata razananniyar ƙara ya saki, wanda hakan ya yi daidai da shigowa Uncle cikin gidan. Uncle, kai masa magana, zai kisan kai, please Uncle. Cikin rashin damuwa ya ce, wanda bai ji bari ba ya ji wowo ai, ya taɓa bakin ya ji wowo ai, ya taɓa bakinsa. Ganin da gaskiya Mustapha na neman kisan kai, na fasa kuka iya ƙarfi na. Cikin ɓacin rai ya Mustapha ya jefar da rezar, ya cakumi wuyan Ahmadu da ke nishin wahala. Ya ce, kar ka sake mu ƙara haɗuwa, ban da mutunci ban da kirki akan ahalina. Ya watsar da shi ya bar gidan. Sai a sannan Uncle ya matsa gunsa, kai haƙuri, tsoro na ji na matso kwatar ka ya haɗa ni, ka san soja da baƙar mugunta. Ahmadu ta kansa yake, don haka ba baki sai kunne. Da ƙyar ya ce, kira min inna a waya. Daram gabana ya yanke ya faɗi. Kwanaki dukan da aka yi masa kaina ta rama, ya kenan yanzu? Cikin tsoro na ba Uncle labarin zuwanta wancan karan. Girgiza kansa ya yi, ki ƙara haƙuri kin ji. Ya ci gaba da kiran wayar da yake. Ya dakto, kana lafiya? Iwala gidan bro ne da matsala. Ok, sai ka zo, ka zo da kayan ɗinki fa. Na ce, ɗinki kuma Uncle, me za a ɗinki? In ya zo kya gani. Ya ci gaba da yi ma Ahmadu sannu yana tsinke dariya. Dan ba ƙarya ya ji hannun sabon soja ba laifi. Ba mu jima ba ya ƙaraso. Dakto, na fice don kunyar abin da ma za a faɗa masa nake. Ina waje nake jin ihun Ahmadu, na ce maza fa yau ba kanta. Ya gama duba sai fito tare da Uncle suka fice. Uncle na faɗa min na yi masa ruwan zafi, zai kawo rub a shafa masa. Zai kawo rub a shafa masa. Ina gefe na ce, wannan sambaɗar ta ci uwarta, wannan sambaɗar ta ci uwarta baya kenan Ahmadu. Haka na dafa ruwa ina ji na tamkar wadda ta fara samun 'yanci a gidan aurenta. Bai jima ba ya kawo, ya ce, ki je ki gasa shi da kyau, zan je gida ni. Ina haɗa ruwa ina tunani ya kamata ni ma yau na ɗan ci zalin Ahmadu ta hanyar zambaɗa gishiri ga ruwan na saka masu zafi rau kuma ya ɗan ƙara ko ya zafi rau kuma ya ɗan ƙara ladabtuwa. Burum ta faɗo ba ko sallama, innar su Ahmadu kenan. Bata ma kula da ni ba, tana ta surutunta. Kai yanzu na ji farin labari, sarakan kishi duniya taka ta je gidansu, iyayenta sun yafe ma duniya ita. Kai ba ƙaramin daɗi na ji ba. Kai tunda sun bar mana kai ta aniyar kintsai 'yar banza. Ta buɗe ɗakin ta faɗa. To ta tsaya tana zazzaro idanuwa, kai gamo kai ne koko? To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.